Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa babbar magana. Tun da har ka sa rigar jagaliya ta siyasa, to ba ka da muddin cewar ba za a zage ka ba, ba za a muzanta ka ba, cewar Ibrahim Sinana. Zazzafan martaninsa bayan kalaman Naja'atu a kan Sheikh Profesa Isa Ali Pantami. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Karon farko da Naja'atu ta samu goyon baya ga wani jarumin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Ibrahim Sinana, tun bayan furucinta ga Profesa Isa Ali Pantami. Babu wani mahaluki da muka ji ya yabe ta ko kuma ya goyi bayanta in ba Ibrahim Sinana ba, wanda a yanzu ya yi wani furuci a kan Profesa Isa Ali Pantami bayan kalaman Naja'atu, inda ke nuni da cewar ya goyi bayan Naja'atu kan kalamanta da ta yi a kan Profesa Isa Ali Pantami. Tunda har ya sa rigar siyasa, to fa dole sai ya toshe kunnuwansa ya rufe idonsa akan wasu abubuwa da za a dinga mai, domin kuwa a cewar tasa sai ma an tashi zaɓe tukunna ko kuma yawon kamfen. Dole zai ji wasu suna cewa ba za su yi shi ba, wasu suna jifansa, wasu suna zaginsa, kuma haka zai haƙuri ya jure, domin kuwa ita siyasar ce a haka. Idan ka sa malanta, to kawai ka tsaya a layin malantarka. Amma muddin harkar siyasa ɗaga ƙafa a cikinta, abokan adawa ma kaɗai sun ishe ka. Domin kuwa dole akwai sanda zai gani ana jifansa ma da fiyota, kuma haka zai haƙuri. Sannan a yi munanan maganganu a kan nasa, kuma haka zai haƙuri, a cewar Ibrahim Sinana ɗin. Inda ya bayyana cewa to sai me dan Naja'atu ta faɗi haka, ai da bai shigo layin siyasa ba, ba za ta faɗi haka ba. Inda ya ce ko yanzu idan Naja'atu ta busa ƙaho, wallahi za su fito suna goyon bayanta akan irin wasu maganganu da ta yi. Wanda wannan shine karon farko da muka samu wani wanda ya yabe ta ko kuma ya goyi bayanta kan furucin da ta yi akan Profesa Isa Ali Pantami. Amma babu wani mahaluki da muka ji ya goyi bayanta in ba Ibrahim Sinana ɗin ba. Ko me yasa? Inda wasu ke cewa ai maula yake yi kuma yana goyon bayanta ne domin ta bashi wani abu, amma ba don haka ba zai goyi bayanta ba, ko kuma yana yin hakan ne saboda shi ɗan fim ne, inda malamai da dama dama ba sa goyon bayan ɗan fim, shi yasa ya fake a bayan Naja'atun. Inda Ibrahim Sinana ɗin dai ya magantu game da furucin da Naja'atun ta yi, inda yanzu kuma za mu saka muku furucin da Ibrahim Sinana ɗin ya yi game da su biyun, inda ya goyi bayan Naja'atun kai tsaye. Ba za mu ce muku ya goyi bayan Profesa Isa Ali Pantami ba, domin ya bayyana cewa ya fi karkata a ɓangaren Naja'atun. Ga kuma irin furucin da ya yi, ku ji ku saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana naku Ibrahim Sinana har kullum. Kai. Wai mu arewacin Najeriya yaushe za mu waye ne? Yaushe za mu waye ne? To ku saurara ku ji. Wallahi ba za mu yadda ba kuma ba za mu lamunce ba. Iron Lady, wato Hajiya Naja'atu Muhammad, mu yadda wasu ƙasƙantattu su ce za su ci mata mutunci da sunan malanta. Ba za mu yadda ba, don mu wannan matar duk wanda zai fito ya zage ta wai wala malami, wallahi tallahi ta fi mana shi so 100, so 100 a idan duniya, a idan mu wallahi. Domin wannan matar ita arewacin Najeriya ne a zuciyarta. Wani bidiyo da ke ta gani, malamai suna fitowa suna taiwa Hajiya Naja'atu raddi akan ta kira Pantami, Malam Shak Pantami makareci. To menene ka? Oh my God, wannan ma fa san zuciya ne fa, san zuciya ne. Ku ce wai dan siyasa yau a Najeriya ba za a gaya mai bakan magana ba. Ƙarya kuke. Shi Sheikh Pantamin ai ya san cakwalkwalin da ya shiga, shi sa ya toshe kunnensa ai tun kafin ya fito. Malaman nawa ne kuke caccakarsa? Kuma wannan wani irin makauniyar soyayya ce? Ya za ka fito filin dambe ka ɗaura zare ka kira ɗan dambe ka ce wai langa za ku yi? Ƙarya ne wallahi, ba zai yi ba. In ba za ka iya damben ba, fita.
In filin langa ne, akwai wajensa. In filin bare bugu ne, akwai wajensa. Amma filin damba na damba ne. Ba fa zai yi ba mu ringa kayawa mu gaya wa kanmu gaskiya ba. Ba fa zai yiwu ba ka shigo cakwalkwalin siyasa ka ce wai magana mai daɗi za ka ringa ji a kunnenka. Wallahi baka isa ba. Duk wanda kaga sun kai gaci a siyasa, wallahi sun toshe, sun gani sun ki gani, sun ji sun ki ji. Sunan siyasa kenan dama. To ba zai yiwu ba ka shigo cakwalkwalin siyasa don kuna da awar wanda yake siyasan malami ne ku ce ba za a gaya mai magana. To malamai nawa ma ake gaya musu maganganun ma da sunan malantar? Ballantana ka faɗo har ka yan jagaliya ka ce wai ba za a yi ma jagaliyanci ba. Wallahi baka isa ba, wallahi baka isa ba. Wannan magana nake faɗa ba wai ina ni har gobe ina burin in ga wannan malamin, Malam Sheikh Pantami, ya samu wannan matsayi da yake ciki, domin na san dan lalacewa nasiha za ta shigo ciki, domin yana da Arabi, yana da boko, ya fi kowa, shi zai fi kowa jin tsoron Allah idan yana kan wannan mulkin. Amma fa shi ma fa dole ya toshe kunnensa, dole ya ji ya ƙi ji, dole ya gani ya ƙi gani. Kamar ita ma yanda Hajiya Naja'atu Muhammad take ji ta ƙi ji, ta gani ta ƙi gani. Amma ba zai yiwu ba saboda ta faɗi magana kawai wasu mutane su fito suna wani, ai wallahi ba zai yiwu ba. Mu ma da muke goyon bayan ta sai mun fito mun faɗi irin maganar da muke so. Haka siyasa take dama. Dan ka fito ka zagi Naja'atu Muhammad, to mu ma da muke goyon bayan ta, muke goyon bayan Iron Lady, to dole mu ma mu fito mu bata kariya, domin mun san ba ƙarya ta ba, ba ƙarya ta ba, kuma ba wannan ta ba. Ita ma da ta faɗa ta san daman cewa akwai magoya Pantami da za su fito su faɗi magana a kanta. To mu ma iya maganar da za ku gaya mata, iya maganar da za mu fito mu kare a kanta. Babu yanda za a yi ka fito filin dambe ka ce wai langa za a yi ma, ka sa zare ka kira ɗan dambe. Babu yanda za a yi ka sa zare, ka ɗaura zare a filin dambe, ka kirawo Ali Kanin Bello ya fito ya buɗa, ka ce wai langa za ka yi da shi. Ƙarya kake wallahi, wallahi ba zai yiwu ba, ƙarya kake. Dan billahi lazi ba abin da zai sa ka shigo filin dambe ka ce langa za a yi da kai, sai dai ka koma filin langa. Waya muke irin wasu jahilan soyayya ne irin su Hajiya Naja'atu Muhammad Baranga, wanda suka gaji, wanda Allah ya nuna, wanda Allah ya musu tsawon rai. Wannan baiwa Allah da duk wani wanda suke, wanda marasa kunyan da suke magana a kanta, da wasu tsigirin da suke magana a kanta, wallahi inda sun shiga taskun da matan nan suka shiga, da tanin ba ka daina jin su a rayuwa, kuma suna rayan. Da wayanmu, da wayanmu mun san lokacin da aka shigo har gidanta, aka kona gidanta, aka kona mijinta kurmus, aka nuna, aka haka aka nuna mana mijin a NTA, muna ganin sa a kwance ga hinan kurmus an kona shi, duk ba dan komai ba saboda siyasa. To fa akwai wani bare bugu da zai tsorata wannan matar ko ya tsorata mu mu kasa faɗan magana a kanta? That is why muke kiranta Iron Lady. Duk Afirka babu Iron Lady kamar wannan yarinyar, kamar wannan matar, sorry da Allah, kamar wannan matar da duk duniya, duk dan siyasa ne kai a duniya ka san Hajiya Naja'atu, domin ba a siyasa ta kare buri buri jini kamar Najeriya. To tunda har ta tsaya da kafafuwanta, wanda suka fi Pantami ma ta faɗan musu gaskiya, ballantana Sheikh Isa Ali Pantami. Ku daina bata kanku lokaci akan irin wa'annan mutanen. Wallahi akwai mutanen da Allah ya yi su yanzu akwai mutanen da Allah ya yi su da irin zuciyar Naja. Kuma mu ni na taɓa yin bidiyo da kwanakin baya, zai kai wajen wani shekara ɗaya kenan ko 'yan watanni, na ce ni duk inda Naja'atu Muhammad ta sa kafarta, ni ina supporting ta, na zan sa kafarta, duk da dai bata san ni ba. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka za ka ci mutunci, to dama abin da ya samu muka fito muka fasa da labaran nan ba dan komai ba, saboda yes, amma nan muka ji abin. In kuma face to face mutum zai fito ya mata, mu muna tare da ita, to mu ma sai inda ƙarfin mai kare. Amma ina daɗa jaddadawa, ba za ka shigo filin damba ba ka ce langa za ka yi, sai dai ka tsaya da ƙafafuwarka ka shirya. Wannan shine magana da zan isar. Kuma mu mama Hajiya Naja'atu muna goyon bayan ki 100%. Duk lokacin da kike kira za mu amsa kiranki. Babu abin da muke waiting, shi call ɗinki kawai muke jira.
Call ɗinki kawai ki fito maka ki ce kina da buƙatar ire-iren mu, ki ga inda za mu tare a gabanki. Wallahi, no going back, domin mu, we believe. That is why I give you that name, Iron Lady. Da Najeriya babu Iron Lady kamar ki. Saboda haka I still call you the Iron Lady. Saboda haka what you did fluently, kin yi daidai. Siyasa ce, kai ma in zaka ji, in zaka hana, ka hana. In babanka zai shiga siyasa, kaga ba za ka iya jurewa ba, ka hana shi. In ya ki hannuwa, to ka toshe kunnanka. In ba za ka iya ba, to ka bar garin, domin ku dole sai ya ga jagaliyanci, domin ita wannan sana'a ta yan jagaliya ce. Babu wani magana wai da za fito ana cewa malami, malamin addini ya ana. Ku daina kawo addini ma a cikin siyasa. Wannan kuskure kuke yi, ku daina kawo. Kuma malaman nawa, malamai nawa Naja'atu Muhammad tafi su kima da daraja, rababbun malamai wanda za a kashe su shiru, iyakaci su je su karɓa kawai abin da za su sa aljihunsu. Su burin su kawai su gaba, ba sa son su wayi gari su ji an ce babu. Kuma sun san Allah, sun san hadisai, sun san komai da komai, amma sun yi fuska. Ita kaɗai za ta je Nijar, duk ƙasashen Afirka nan za ta je. In ta je sai ta faɗi uzurin halin da Najeriya take ciki. Sannan za mu yadda wani kaskantacce kawai ya zo yana zagin baiwa Allah saboda kawai ta fito a fagen siyasa, ba fa a fagen malanta ba, ba fa Kur'ani ya kawo ba ko hadisi ta ce ƙarya yake. A fagen siyasa ta ce mai ƙarya yake. To me ne abin haushi? Nawa aka ce ƙarya suke a ita kanta? Me ake, me ba sa ce mata? Me ba a ce wannan baiwa Allah wanda ƙarya kake? Ka kira Hajiya Naja'atu Muhammad ka ce in ba fuskarta da hannunta ba, ka ce kaga wani abu a jikinta, amma ka ake ce mata karuwa, kuma ta tarsa ana gaya mata aka ta toshe kunnanta. Saboda haka you people, dole haka, dole haka za ku haƙura, tunda har malam ya shigo da'irar siyasa, to haka dole ya toshe kunnensa, haka kuma dole ya toshe ganinsa, haka zai yi haƙuri. To wannan ma kaɗan ne ma na gidan rediyo ne. Cakwakiyar tana nan tafiya, cakwakiyar tana nan tahowa, sai ranar kamfen. Sai malam ya yi magana an ce ƙarya ne dan kaza kazanka. Wallahi tallahi, ku rubuta ku aje. Sai malam yana magana an jiho shi da fiya wata. Siyasa ke na yi. Mu da muka san ba za mu jure siyasar ba, ai iyayen namu hana su takara muka yi, wanda su tsaya a magoya baya. Ita siyasa in ba za ka jure ba, kakka fara yin ta. In ka san ba za ka iya shan fura ba, kakka fara dama ta. Saboda haka this is my salute to you, Iron Lady Hajiya Naja'atu Muhammad. Allah ya kara miki nisan kwana mai albarka. Allah ya baki abin da kike buƙata. Allah ya sa zuciyar nan taki ta tsaya akan haka. Allah ya kara miki soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Nagode.
To wannan kenan. Kun dai ji furucin Ibrahim Sinana ɗin, wanda tsohon jarumin masana'antar Kannywood ɗin ne, kan kalaman Naja'atu akan Profesa Isa Ali Pantami, inda kai tsaye a ganinsa ya feɗe gaskiya, inda ya goyi bayan Naja'atu kan kalamanta da ta yi akan Profesa Isa Ali Pantami, inda a ƙarshe inda ya bayyana cewa sai Profesa Isa Ali Pantami ya toshe kunnuwansa, ya rufe idonsa ga wasu abubuwan da zai ji ana faɗa masa, walau lokacin kamfen ko kuma zaɓe ma. Duk abubuwan da ya fayyana zai iya faruwa da shi, kawai dai iyakacinsa ya ji ya kau da kai, ya yi kamar bai ji ba. Shin me za ku ce akan wannan kalaman na Ibrahim Sinana ɗin wanda ya yi game da Profesa Isa Ali Pantami da kuma Naja'atun? Me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.